Ƙara tunatar da kawunan mu, duk da ba abu ne na san da duk wani musulmi a ko'ina zai manta ba. Halin da 'yan uwanmu musulmi a Falastinu suke ciki, da irin kisan kiyashi da Yahudawa suke musu tare da marawa, tare da goyon bayan manyan ƙasashe na duniya, ƙasar Amerika da kuma ƙasashen Turai. Muna ƙara tunatar da junanmu addu'o'i da ake ta yi musu, kada a fasa, kada a gaji. Ci gaba da yi musu addu'o'i, Allah subhanahu wataala ya ba su nasara.
Amin.
Allah ya ɗora su akan abokan gabansu.
Amin.
Allah ya kasance tare da su cikin al'amuransu duka.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya ɗora kare su. Allah ya ba wa marasa lafiyarsu da masu raunuka a jikinsu lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan waɗanda suka yi shahada.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya karya wannan daula ta zalunci, Allah ya karya ta. Allah subhanahu wataala ya girgiza ƙasa ta ƙarƙashin su.
Amin.
Allah ya nuna musu iyakansu, Allah ya nuna masa ƙudurarsu.
Amin.
Allah ya saukar musu da azabarsa ta inda ba sa tsammani. Ubangiji ya karya su, ya karya dukkan waɗanda suke ba su goyon baya.
Amin.
Kowane irin goyon baya da kuma dukkan waɗanda suke ƙoƙarin su soki ƴan uwansu musulmi akan wannan abu da ake musu na zalunci.
Amin. Amin.
Duk duniya, hatta waɗanda ba musulmi ba. Ni yau na ga wata zanga-zanga da ake a London, har da Yahudawa a cikin waɗanda suke zanga-zangar Allah wadare da Isra'ila. Har da Yahudawan Turai ɗin a cikinsu, har da wata da na gani tana cewa zalunci ne, ai an san abin da ya kawo tarnaƙi a yankin, ba mulkin mallaka ba ne da danniya da wariya da Isra'ila take wa Falasɗina. To a magance wannan mana, wanda ake zalunta, ake cin zarafinsa ba dare ba rana, ake bin sa da kisa da kashe matansu da 'ya'yansu da ƙwace musu dukiyoyi. Idan suka motsa sai a ce su suka yi tsokana da rashin hankali. Wanda zai zo ya ɗauki kayanka, ya ci zarafin iyalinka, ka bi shi da niyyar ka karɓo kayanka, sai a ce ka je ka tsokano shi, sai a ce tsokanarsa kake. To ba inda aka taɓa wannan yaran in ba a irin wannan lokacin ba. Duk wata ƙasa ta duniya da ta yi tirjiya, hatta ita kanta Amerika, ai sai da ta yi tirjiya ta ƙwaci kanta daga Turawan Ingila. Ai ba haka kawai su ma suka samu ‘yancinsu ba, sai da suka fafata. Saboda haka ƙasashe da dama sai da suka shiga wannan tirjiyar. Me ba a yi a South Africa ba kafin a kawo ƙarshen mulkin wariya? Saboda haka duk wanda aka zo aka tirsasa, musamman ma wanda suke musulmi, kuma a nemi a hana su ma musuluncin gaba ɗaya. Ka duba yadda ake wulaƙanta Masjidul Aqsa, masallaci wanda shine na uku a daraja bayan masallacin Madina, bayan masallacin Makka sai na Madina sai Al-Masjidul Aqsa, shine na uku a daraja, inda Allah ya Isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba yadda ake shiga har cikin masallacin, a yi ta dukan masu ibada a ciki, a yi ta wulaƙanta su, a tattaka masallacin, a turo 'yan kaka gida, 'yan iska su shigo masallacin su yi wulaƙanci a ciki. Wani musulmi ne zai iya jure wannan? Wani musulmi ne zai iya jure wannan? Ba wata ɗaya ba, ba wata biyu ba, ba shekara ɗaya ba, shekara biyu ba, shekara sama da 70 ana abu ɗaya. Ko mutanen nan da ake yi wa wannan, a ce duk sanda suka motsa sai ce ai su suka yi tsokana, saboda haka a yi Allah wadai da su, a yi Allah wadai da su. Saboda haka dole mu ci gaba da addu'a. Babu makamin da ya kai addu'a. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi wa waɗanda ake zaluntar su da waɗanda ake gallaza musu uquba a Makka, aka hana su hijira, haka Annabi ya ta musu addu'a. Haka mu ma mu ta musu addu'a kan mu gaji. Wannan shine mafi girma ko mafi kankanta abin da za mu iya musu.
Za mu iya alqunut?
Insha Allah, na'am.
Za mu iya alqunut?
Za a iya alqunut mana.
Na'am.
Iya alqunut.
Na'am.
In an yi alqunut ba ai laifi ba. Duk sanda musulmi suke cikin wani tashin hankali da wani gwagwarmaya da arna, irin waɗannan baƙaƙen arna malam, wanda annabawan Allah ma ba su kuɓuta daga hannunsu ba. Annabawan Allah ma haka suka riƙa bin su da kisa.
Fa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah ce ashe duk sanda manzo ya zo muku da abin da rawukanku ba sa so, da abin da ya saba wa san zuciyarku, sai ku ƙaryata wani ɓangare, wani ɓangare ku kashe su. Kullama tana nufin meme, tana tadullu ala tikrar, ma'ana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, abu ya zama jikinku. Haka Allah yake magana da Yahudawa. Duk sanda manzannin Allah suka zo musu da abin da ya saba son zuciyarsu, su ƙaryata wasu, su kashe wasu. Wanda zai kashe annabawan Allah dan ya kashe musulmin Gaza, har wani abu mamaki ne. Sai da Allah ya mayar da wasu birai, ya mayar da wasu alhanzir, saboda mummunan ƙudurinsu, mummunan aniyarsu. Allah subhanahu wataala ya ba wa mutanenmu, musulminmu, ɗan uwanmu nasara. Eh? Ko ma in menene? Ba shi abu ko me suke, in dai sunansa musulmi. Bare ma wanda zaka ji ya ce Falastina in shi'a ne, to sakare ne, bai ma san me yake yi.
Allahu akbar.
Bai ma san me yake yi ba, bai ma san su waye Falastina ba. Ko Hamas da zaka zarge ta cewa suna alaka da Iran, kafin su a fara alaka da Iran sai da sauran ƙasashen Larabawa gaba ɗaya suka yi watsi da su, suka rasa wanda za su kama. Saboda haka a ƙa'ida ta musulunci, duk wanda yake musulmi, kowace irin biɗa yake, in dai musulmi ne yana faɗa da kafiri, to a ƙa'ida ta sunna, ta ahlus sunna, a ƙa'ida ta ahlus sunna, in dai musulmi ne, ba wai shi ma ka mai da shi kafirin ba, in dai shi musulmi ne, kowace irin biɗa yake, to za ka yi masa addu'a yayi nasara akan kafiri da yake yakansa akan gaskiyarsa. Ba wanda yake jayayya akan cewa Falasɗina suke da gaskiya a rikicin da ake yi da su da Yahudawa, ba wanda yake jayayya akan wannan. Su aka zo aka kora, aka ƙwace wa abin da kuma ake ci gaba da nuna musu wariya. Ɗan sandan Isra'ila yana tsaye kawai, da mace ta zo wucewa sai sa bindiga ya harbe ta, yaro ya zo wucewa sai harbe shi. A yi magana sai ce wai ya kula kamar zai daba masa wuka. Ba fa wukan ya gani ya ɗauko ba, a'a, wai yana zargin zai iya daba masa wuka. Kuma shikenan haka za a janye gawar, shikenan ba abin da zai biyo baya. Su kama mace tsohuwa su cire mata hijabi, su yi mata duka. Saboda haka kowa ya san da wannan. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, afwan, a cikin Minhajus Sunnah, yana cewa a mujalladi na 5, shafi 375, a mujalladi na 6, afwan, mujalladi na 6, shafi na 375, yana cewa ahlus sunna duk da irin sukan da suke wa khawarij da sukan da suke wa rawafid, suna yan shi'a, ya ce to amma ba za su so kafirai su yi nasara akan su ba, ba za su yarda su so ko su taimaka kafirai akan su ko su so kafirai su yi nasara akan su ba. Ce duk da sukan da suke musu. A lokacin yana raddi ga shi'a rawafid waɗanda suke taimakawa kafirai akan ƴan uwansu musulmai ƴan sunna. An sani a tarihi, duk sanda aka samu wani hari daga waje ya shigo ƙasar musulmi, to shi'a sai su taimaka wa kafiran, kamar yadda ya faru a lokacin da Tatar suka kawo hari, su Ibn al-Alqami, su Nasiruddin Tusi, suka taimaka wa kafirai akan aka aiki musulmi ɗan sunna. Yace to amma mu ahli sunna ba haka ba ne. Duk sukan da muke wa khawarij da muke yi wa shi'a, inda kafirai za su zo suna yaƙar su, to muna bayan ƴan uwanmu ɗan biɗa. Haka ya ce. To kaga wani sakare ya zo yana wasu maganganu har ka tsaya ka saurare shi, ka manta da shi, ka ci gaba da addu'arka.
Allah ya saka alheri. Kai, alhamdulillah.
Malam.